أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيامركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Malamai magabata kamar Ibn Ishaq rahimahullahu ta'ala da al-Imam al-Baihaqi sun kawo labarin Abdullah bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda kusan duk wani littafi na tafsiri in ka duba za ka taras, musamman manyan littafan tafsiri na farko. Abdullah bin Abbas ya ba da labarin Kiristoci da suka bakunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wafdu Najran fi sanati tasi'ati min al-hijra, saura shekara 2 manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya. An samu tawaga wanda ta taso daga Najran, yankin Yaman, suka bakunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda bayaninsu ya gabata. To a lokacin da suka zo Madina sun samu damar zama da manzon Allah. Kuma Yahudawa da suka ji labarin waɗannan Kiristoci sun bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma fa sun turo manyansu. Don haka ga manyan Kiristoci zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ga manyan Yahudawan garin Madina. Abdullahi bin Abbas ya ce akwai wani ana ce masa Abu Rafi'in al-Qurazi, ba Yahude ne, yana cikin kabilar Banu Quraiza, yana daga cikin manyan malaman Yahudawa waɗanda suka samu damar zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wan Nasara, ga kuma Kiristoci min ahlin Najran. A wannan lokaci yayi tambaya ga manzon Allah, tun daga irin bayanin da ya gabata a tsakaninsu da waɗannan Kiristoci da suka fito daga yankin Yaman. Wannan Bayahude ya ce, a turidu ya Muhammadu an na'budaka kama abada Nasara Isa? Ya kai Muhammad, ko dai so kake mu dinga bautanka kamar yadda Nasara suke bautan Annabi Isa Ibnu Maryam alaihi salam? Kai ma kana son mu bauta maka? Wato Yahudawa suna je ta ƙoƙarin su gano wani gefe wanda za a samu wata naƙasa ta sashin da'awar Annabi Muhammad. Bari a tara masa ƙasa, ko dai yana buƙatar a bauta masa ne. A turidu ya Muhammadu an na'budaka kama abada Nasara Isa? Wannan ba Yahuda ya tambayi manzon Allah, in ji Abdullah bin Abbas, Abu Rafi'in al-Qurazi. Akwai wani shi ma malami ne na Kirista, yana wannan majalisi, ana kiransa Arrabisu. Yace, awa zaka turidu minna ya Muhammad, to ko dai wannan kake buƙata daga cikin tawagar Kiristoci, mu bauta maka yadda muke bautan Annabi Isa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma'azallah, ina neman tsarin Allah maɗaukaki, an a'buda ghayrallah, ni kaina a ce na bauta ma wani wanda ba Allah ba, aw amura bi ibadati ghairihi, ko in yi umarni a bauta ma wani wanda ba Allah ba. Fama ba'athani Allah bi zalika Allah, fama ba'athani bi zalika Allah, Allah bai turo ni da haka ba, wala amarani, kuma Allah bai min umarni in gaya ma wani ya bauta min ba. A wannan lokaci ne Allah ya saukar da wannan aya. Ma kana li bashar, baya taɓa yiwuwa ga wani mutum an yi utiyahu Allahu alkitaba, a ce Allah ya bashi littafi daga sama, wal hukma, Allah ya bashi shari'a, wan nubuwa, Allah ya bashi annabci. Ka duba kyauta, a bashi littafi, a bashi shari'a, a bashi annabci, irin wannan kyauta. Summa yaqulu lin-nas, sannan wannan mutumi da ya samu irin wannan kyauta daga Allah, a wayi gari yana cewa mutane, kunu ibadan li, ku zama masu bauta na, min dunillahi, a baikin Allah. Ba zai yiwu ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya zaɓi mutum ya bashi littafi, ya bashi shari'a, ya bashi annabci, sannan wannan mutumin ya komo yana cewa mutane ku bauta min ba Allah ba. Allah ya ce ba a taɓa samu ba, saboda dama kafin Allah ya aiko mutum sai ya zaɓa. Wanda duk ka ji Allah Maɗaukaki ya aiko shi, Duniya to zaɓensa aka yi. Allahu yasqafi min al-mala'ikati, Allah yana zaɓa daga cikin mala'iku.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaɓen masu, wato waɗanda zai ba mu sakonninsa su kawo duniya. Wato abin da ayar Allah ta gaya mana, hatta cikin mala'iku zaɓaɓɓu ne. Kaga dai mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Mala'ika bai saƙon Allah, amma duk da haka ba kowane mala'ika ake turo shi da saƙon manzanci ba. Duk da an sani manzanni gaba ɗayansu daga cikin mala'ikun Allah. Akwai wani wanda ya taho zai karɓi addinin musulunci. Malam Abdullahi, ina Malam Abdullahi yake? Bismillah, ku je gefe sai mu ci gaba ko. Duk wanda Allah Maɗaukaki ya aiko shi da manzanci, in ma cikin mala'iku ko kuwa mutane, wannan mutumi ka tabbata zaɓensa Allah Maɗaukaki ya yi. Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa a zaɓi mutum a turo shi duniya da saƙon Allah, a bashi littafi, a bashi shari'a, a bashi annabci, wannan mutumin ya taho duniya yana cewa kunu ibadan li min dunillah, ku zan masu bauta na a maimakon Allah. Ba za a samu ba. Walakin sai dai abin da manzanni suke faɗa, kunu rabbaniyina, ku kasance masu renon al'umma, bima kuntum tu'allimuna alkitaba, saboda abin da kuke karantarwa na littafin Allah, wa bima kuntum tadrusuna, kuma saboda abin da kuke karantawa. Wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaba. Babu annabin da zai taho yayi muku umarni ku riƙi mala'iku da annabawan Allah su zame iyayen giji. Aya'murukum bil kufri, ashe annabi ne zai umarce ku da yin kafirci ba da antum muslimuna, bayan dama kun kasance masu miƙa wuya ga Allah. Ka duba tafsirin al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, Taysirul Karim Rahman, shafi na 136. Malamin yana cewa wa hadhihi al-aya, ita wannan aya ta 79 na suratu Ali Imran, nazalat raddan liman qala min ahli al-kitabi lin-nabi. Ta sauko ne saboda martani ga waɗanda aka samu cikin Ahlul kitabi suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzon Allah ya kira su zuwa ga addini, aka samu Bayahude Abu Rafi'in al-Qurazi yake cewa aturidu ya Muhammad an na'budaka ma Allah, ko dai kana so mu bauta maka ne tare da Allah Tabaraka wa ta'ala? Sai Allah ya ce ma kana li bashar, bi ma'ana yamtani wa yastahilu ala basharin, abu ne wanda bai taɓa yiwuwa, impossible, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Inda duk ji an ce ma kana a cikin Alqur'ani, ana nufin abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ya ce bai yiwuwa a ce Allah ya turo mutum, wannan mutumin manallahu alaihi bi inzalil kitab alaihi, Allah ya masa ni'ima ya bashi littafi, wa ta'limihi, ya karantar da shi ma lam yakun ya'lam, abin da da annabin bai sani ba, wa irsalihi lil khalqi, ya aiko shi ga mutane. Lokacin da annabin ya taho duniya, an ya kula lillahi, sai ya dunga cewa mutane kunu ibadan li min dunillah, ku zama masu bauta na a maimakon Allah. Fa hadha min amhalil muhalu, fa hadha min amhalil muhal suduruhu min ahadin min al anbiya. In kana neman idan akwai abin da yafi impossible, in ji wannan malami, ya ce to wannan yana daga cikinsu. Annabin Allah ya yi umarni a bauta masa abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Li'anna hadha aqbahu al-awamir ala al-itlaq, maganar da za ta fito daga bakin ɗan adam wacce ta fi muni a duniya ita ce ya ce wa mutane ku bauta ne. Wannan magana babu magana da ta fi muni. Ka suranta ta ga kafiri, bare ka suranta ta ga annabin Allah. Wal anbiya'u akmalul khalqi ala al-itlaq. In ana batun annabawa, babu dan adam wanda darajarsa ta kai ta annabin Allah. Fa awamiruhum takunu munasaba li ahwalihim. Umarni da ke fita daga bakin annabin Allah yana dacewa da irin matsayin shi annabin Allah.
Idan aka ce mutum ne ɗan saƙo daga Allah, to maganar sa ma fa za ka samu ta bambanta da maganar kowa, saboda mutum ne wanda Allah ya zaɓe shi kafin ya bashi saƙo ya turo shi duniya. Fala ya'muruna illa bi ma'alil umur. Idan magana ta fito bakin annabi, ka ɗauke ta da kyau. Wannan magana kamar zinariya ce, saboda magana ce wadda ta fi daraja cikin maganganun ‘yan adam. Wa hum a'zamun nasi nahyan an umuril qabiha. Annabawa ba su umarnin mutane su aikata mummunan al'amari. Shi yasa Allah yake walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Abinda annabi yake cewa shine ku kasance masu renon al'umma a dalilin abin da kuke karantarwa na littafin Allah, dalilin abin da kuke karantawa. Ya'muruhum an yakunu rabbaniyyin, ulama'a, hukama'a, hulama'a, mu'allimina lin-nasi wa murabbihim. Annabin Allah yana cewa ku yi ƙoƙari ku nemi ilimi, ku zama masu hikima wajen da'awa, ku zama masu haƙuri, sannan ku ringa karantar da mutane alkhairi, kuna renonsu bi sigari ilmi qabla kibarihi. Ku riƙa renon mutane da ƙananan ilimi kafin manya, amilina bizalika, kuma kuna aiki da ilimin ku. Fahum ya'muruna bil ilmi wal amali wat ta'lim allati hiya madaru sa'ada. Annabawa suna umarni ne a nemi ilimi, a yi aiki da ilimi, a karantar da ilimi. Waɗannan abubuwa guda uku su suke samar da jin daɗin duniya: a nemi ilimi, a yi aiki da ilimi, a karantar da ilimi. Wannan shine aikin annabawa. Wa bi fawati shay'in minha yahsulu an-naqas wal khalal. Don haka da zarar an samu wato gibi tsakanin abubuwa uku ɗin nan, duniya ta zauna babu ilimi, to wahala ta shigo. Duniya ta zauna akwai ilimi amma ba a aiki da shi, kuma ana karantarwa. Akwai ilimin ana karantarwa amma ba a aiki da shi, duniya tana cikin wahala. A samu ilimi a yi aiki da shi sannan ba a karantarwa, nan ma dai ana cikin wahala. Don haka abu uku ɗin nan ba ka raba su da annabawan Allah: da ilimi, da aiki da ilimi, da karantar da ilimi. Kuma waɗannan abubuwa su ne Allah ya haɗa cikin wannan aya. Wato kamala ta rayuwa tana tattare da annabin Allah. Ba zai taɓa yiwuwa annabin Allah ya taho ya ce ku bauta min ba. Wannan magana yadda ya faɗa haka nan zaka same ta cikin at-tafsir samin na Ibn al-Uthaymin, mujallad na 3, shafi 278. Haka nan Ibn Kathir a nasa tafsiri in ka duba yana fassara wannan aya: ma yanbaghi li basharin atahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa. Bai taɓa yiwuwa a samu annabin Allah wanda Allah ya bashi littafi, ya bashi shari'a, ya bashi annabci, an ya kula linnasi, ya dawo yana kiran mutane yana ce musu ubudu ubuduni min dunillahi, ku dawo kuna bauta min ku bar Allah. Ba za a samu haka ba. Fa idza kana hadha la yasluhu li nabiyyin wala li mursal, fali alla yasluhu li ahadin min an-nas ghayrihi bi tariqin awla wal ahra. Tunda annabin Allah ba zai taba yiwuwa ya ce wa mutane ku bauta min ba, kenan ba za a taba samun malami komai darajarsa wajen Allah wanda zai fito ya ce ku bauta min ba, tunda annabin Allah shi ke gaban malamai. Don haka yasa Al-Hasan al-Basri yake cewa la yanbaghi hadha li mu'minin an ya'mura an-nasa bi ibadatihi. Mai imani bai taba gaya wa mutane ku zo ku bauta min. In ka samu wannan kalma ta fito bakin mutum, to ba malami ba ne, kafiri ne. Duk wanda zai ce a bauta masa ba Allah ba, to bai tabbata yana da siffa na ƙwarai ba, wanda siffar ƙwarai ita ce siffa ta annabawan Allah. Wannan ita ce fassara da ake samu daga Abdullah bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad, Sa'id ibn Jubair, al-Imam Qatada, Ata'ul Khurasani, Atiyatul Awfa, Ar-Rabi' bin Anas, Al-Hasan al-Basri, inji Ibn Kathir. Yace waɗannan mutane daga sahabban Annabi har zuwa ga tabi'ai haka suke fassara wannan aya ta suratu Ali Imran. Yani ahla ibadatin wa ahla taqwa. Abinda annabawa suke umarni, jama'a ku zama masu bautar Allah, ku zama masu kiyaye dokar Allah. Ka duba Miftahu Daris Sa'ada, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shafi na 124. Akwai wata riwayar ma aka ce ana zaune ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wasu suka ce ko ma yi maka sujuda yadda muke ma Allah? Shine sai Allah ya saukar da wannan aya ta suratu Ali Imran: ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah.
Walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyyina arbaba aya'murukum bil kufri. Kaga maganar ƙarshe aka nuna cewa duk wanda zai ce a bauta min to yana umarni da kafirci. Shine yadda magana ta zo a ƙarshe. Ba da iz antum muslimun. Yaushe annabin Allah zai yi umarni da kafirci? Wannan bai taba yiwuwa. Ka duba al-musnad na al-imam Ahmad, mujallad na 3, shafi na 633, ya kawo hadisin Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kana ahlu baitin al-ansar, akwai wasu mutane da ke garin Madina, lahum jamalun yasnuna alaihi, suna da wani raƙumi wanda suke amfani da shi suna shayar da gona, kamar yadda ake amfani da doki a yi ban ruwa, to haka nan suke amfani da wannan raƙumi suna ban ruwan gonarsu, in ji Anas bin Malik a nan garin Madina. Wa innal jamala istas'aba alaihim, ana nan ranar fa sai raƙumi yayi tawaye, fa mana'ahum zahrahu, babu mutumin da ke iya zuwa ya hau bayan shi ya zauna. Raƙumin nan ya haukace lokaci guda, su ko mutanen nan ba su da wani raƙumin da ke musu hidima in ban da wannan, shi yake ja musu ruwa suna amfani da shi wajen ban ruwa. Wa innal ansara ja'u ila rasulillah, waɗannan mutane sai ga su gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Faqalu innahu kana lana jamalun nafni alaihi, ya rasulullah, muna da raƙumi da muke amfani da shi muna ban ruwa. Wa innahu istas'aba alaina wa mana'na bahrahu, yau ya mana tutsu, raƙumin nan fa allambaran ba mai hawan bayan shi, ya ƙi yarda wani ya iya hawa bayan shi bare a yi amfani da shi a yi ban ruwa. Wa qad atisha zar'u wan nakhl, kuma ba yau kaɗai ba, abin ya daɗe, shukan ma gashi nan ya fara bushewa, itatuwan da bidai suna buƙatar ruwa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li ashabihi, manzon Allah ya ce masahabbai, kumu ku tashi mu je. Manzon Allah mutum ne mai tausayi. Fa qamu, Anas ya ce suka miƙe tare da manzon Allah. Fa dakhala al-ha'ifa, ila gonar take aka kai shi, an buɗe ƙofar shinge, manzon Allah ya shigo, wal jamalu fi nahiya, ga raƙumin na can ƙarshen gonar. Fa masha nabiyyu nahwahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tunkari raƙumi yana zuwa. Fa qalat al ansaru, sai larabawa suka ce, ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, wannan raƙumi fa ya zama hukaci, innahu qad sara misla al kalbi al kalab, yanda ka san mahaukacin kare haka raƙumin nan ya zama, in ya buɗe bakinsa duk abin da ya kama fa to ba zai sake ba. Wa inna nakhafu alayka sawlatahu, gaskiya muna jin tsoron kada wannan raƙumi ya far maka, don haka ka biyo. Fa qala, manzo Allah ya ce, laysa alayya minhu ba'sun, babu wani laifi tsakanina da shi. Falamma nabara jamal ila rasulillah, daga can ƙarshe raƙumi ya haƙi manzon Allah na zuwa, akbala na hagu shi kuma sai ya tinkari manzon Allah da sauri. Annabi na zuwa, shi ma yana sauri yana zuwa, su ko suna ganin saurin da raƙumin nan yake na ƙoƙarin ya cutar da manzon Allah ne. Hatta kharra sajidan bayna yadai, yana zuwa gaban manzon Allah sai ya sujuda, bayan ya gurfana ya ɗora goshinsa a ƙasa ya sujuda gare shi. Fa akhadha Rasulullahi bi nasiyatihi, manzon Allah sai ya kama gashin goshinsa, ba gadan bayansa ba, ai da ya hana wani ya hau bayansa ne, kansa manzon Allah ya kama. Azalla ma kana qaf, Anas bin Malik ya ce ba a taba samun lokacin da raƙumi ya nuna kaskanci gaban wani mutum kamar wannan raƙumi yadda ya gaban manzon Allah ba. Hatta adkhalahu fil amal, manzon Allah ya kama gashin goshinsa sai ya miƙe tsaye. Manzon Allah da tafiya ya dame sa, ya zo da shi inda ake buƙatar ayi aiki, manzon Allah ya tsaye da shi. Fa qala lahu ashabu, ya ce kama aiki. Shikenan wancan na zuwa ya hau bayan sa aka ci gaba da aiki. Sahabbai suna kallo ana takal abin mamaki, ya Rasulullah, hadhihi bahimatullah ta'qil, raƙumin da ba shi da hankali tasjudu laka, yana zuwa ya maka sujuda, wa nahnu na'qil, muko duk muna da hankali amma ba wanda ya taba tunani ya ma sujuda. Fa nahnu ahaqqu an nasjuda laka, mu yafi cancanta a ce muna maka sujuda. Duk shekarun da muka yi tare da kai mu muka san fa'idar zuwanka, amma ba mu taɓa girmama ka yadda raƙumin nan ya maka ba. Yana zuwa ya durƙusa, yana zuwa ya ɗora goshinsa ya yi sujuda, sai da ya ɗora goshinsa a ƙasa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu muka cancanta mu yi ma.
Saboda tabbatar da wannan aya ta suratu Ali Imran, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yasluhu li basharin an yasjuda li basharin. Haramun ne dan adam ya ma dan adam sujuda. Walau saluha li basharin an yasjuda li basharin, da dai a ce zai kamata mutum ya ma dan adam irinsa sujuda, manzon Allah ya ce la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha, da mata ce na umarce ta yi sujuda ga mijinta, min idami haqqihi alaiha, saboda girman haƙƙin mijinta da ke kanta. Wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, law kana min qadamihi ila mafraqi ra'sihi qar'a, da a ce za a samu gyambo tun daga kan mijinta har zuwa kafan mijinta, a ce gyambo ne, tanbaji su bil qaihi was sadid, ga diwa na fita, thumma staqbalatu falakifatu ma athaqahu. Manzon Allah ya ce matan nan tashi ta fuskanci mijin ta dinga lashe wannan diwan, sai da ta gama lashewa, manzon Allah ya ce a lahira ba ta biya hakkin mijinta ba. Wannan hadisi ya samu riwayoyi da dama. Akwai riwaya ta al-Imam Tirmidhi, mujallad na 4 shafi 253. In ka duba sunan Tirmidhi zaka ga hadisi wanda ya taho da irin wannan siga, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, da dai zan umarci wani yayi sujuda ga wani, la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha, da na yi umarni mace ta yi sujuda ga mijinta, saboda girman hakki da ke kanta na mijinta. Sannan gashi hadisin Mu'adh dan Jabal, waɗanda suka ruwaito wannan hadisin suna da yawa daga cikin sahabban manzon Allah. Baya ga Anas bin Malik da ya ba da labarin wannan rakumi, ga kuma hadisi riwaya ta Abu Huraira sahabin manzon Allah, akwai labarin Mu'adh dan Jabal, akwai hadisin Suraqa bin Malik bin Ju'shum, akwai hadisin Aisha matar manzon Allah, akwai hadisin Abdullah bin Abbas, akwai hadisin Abdullah bin Abi Aufa, akwai hadisin Talq bin Ali, akwai hadisin Ummu Salama matar manzon Allah, akwai hadisin Anas bin Malik, akwai hadisin Abdullah bin Umar. Waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkansu sun ruwaito hadisi akan darajar miji akan mace. Manzon Allah ya ce da dai a ce akwai ɗan adam da za a ce ma wani sujuda, to wallahi mata ce za a ce ta yi wa mijinta sujuda. Don haka hadisin ya taho da riwaya daban-daban daga manzon Allah. Akan samu riwaya mai rauni, amma hadisan suna da yawa sun inganta. Misali labarin Mu'azu dan Jabal. Wato Mu'azu dan Jabal sahabin manzon Allah ne, atasha wata rana tafiya ta kama shi zuwa ƙasar Siriya. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yankin Siriya nan ne ake samun Kiristoci da Yahudawa, wanda ake kiransa Sham a wancan zamani. Lokacin da Mu'azu dan Jabal ya tafi ƙasar Sham, bai taɓa zuwa ba, fara'an nasara yasjuduna li ahbarihim wa ulama'ihim wa fuqaha'ihim. Yana zuwa sai ya ga Kiristoci suna sujuda ga malamansu da masu ƙoƙarin ibada cikinsu da masana ilimi, wato masu ilimin shari'a cikinsu, su ake cewa fuqaha'u. Ana sujuda ga malami. Faqala sai ya ce li ayyi shay'in taf'aluna hadha? Ya tambaye su, me yasa kuke wa malaman ku haka, kuke musu sujuda? Qalu suka ce hazihi tahiyatul anbiya, ya wannan ita ce gaisuwar annabawan Allah, a faɗi a yi sujuda. Qulna fa nahnu ahaqqu an nasna'a bi nabiyyina. Mu'azu dan Jabal a cikin zuciyarsa ya ce to ai babu wanda ya cancanta a masa kuwa girmamawa, gaisuwar da za ta nuna yana da girma kamar Annabi Muhammad. Saboda haka tun da gaisuwa ce da ake ma annabawan Allah, to ashe ku muna da annabi guda wanda annabin nan shine fiyayyen halitta, kuma annabin nan ya fito cikin mu. Aiko Mu'azu na dawowa Madina, falamma qadima ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yana isa gida bayan ya aje kaya zuwa majalisin manzon Allah, Mu'azu dan Jabal sai ya faɗi kasa warwas yana sujuda ga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lafiya Mu'azu kake sujuda? Mu'azu dan Jabal ya ce ya Rasulullah, ka ji labari, na tafi ƙasar Sham, Na ga manyan kiristoci suna yi wa malamansu da masu ibadarsu, a kiristoci na yi wa malamansu da masu ibadansu, masanansu sujuda. Na yi tambaya, suka ce min wannan ita ce gaisuwar annabawa, wai duk annabin Allah da aka turo duniya haka yake gaisuwa, ya faɗi ya yi sujuda. To ni ko na ga babu ɗan adam da ya cancanta a girmama shi kamar ka. Wannan dalili yasa nace ina zuwa zan faɗi in ma sujuda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahum kazabu ala anbiya'ihim, ƙarya suka yi ma annabawansu, kama harrafu kitabahu, kamar yadda suka canza littafin annabin Allah, haka nan kuma suka yi ƙarya ga annabin Allah, in ji annabi Muhammad. Manzon Allah sai ya dubi sahabbai gaba ɗaya, saboda kowa yana gani lokacin da Mu'azu ya masa sujuda, sai ya ce fala taf'alu, kar ku yadda ku yi sujuda, in ji annabi Muhammad. Fa inni law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ghayri Allah, da dai zan umarci wani mutum ya yi sujuda ga wani wanda ba Allah ba, la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha, da mace ce na yi umarni ta yi wa mijinta sujuda. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda ran annabi Muhammad ke hannunsa, la tu'addi al-mar'atu haqqa rabbiha, mace ba ta taɓa tsayar da hakkin Allah mahaliccinta, hatta tu'addi haqqa zawjiha, sai wannan mata ta bayar da hakkin mijinta, in ji manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantsi, ina muku rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, mace ba ta iya tsayar da hakkin Allah sai ta ba da hakkin mijinta. Duk matan da kaga tana rena mijinta wajen Allah maɗaukaki ba ta da kima, don ku Allah ma tana rena shi. Bi ma'ana ana auna imanin mace ta wajen kulawa da girmama mijinta, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai da manzon Allah ya rantse, sannan manzon Allah ya ce wala tajidu imra'atun halawatal iman, na rantse muku da wannan rayuwa take hannunsa, mace ba ta samun zaƙin imani hatta tu'addi haqqa zawjiha, sai ta ba wa mijinta haƙƙinsa. Ba za ta taɓa samun zaƙin imani ba, don imani yana da zaƙi, babu mai saninsa sai wanda ya same shi. Imani yana da zaƙi. Mace ba ta samun zaƙin imani sai lokacin da take ba wa mijinta haƙƙinta. Har annabi sallallahu alaihi wasallam yake misali, walau sa'alaha nafsaha wa hiya ala qatabin lam tamna'hu. Da dai a ce tana tara kumi, mijinta zai ce ina buƙatar tarawa da ke, ba ta da ikon hana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan magana, kuma magana ce wadda sahabbansa sun ruwaito da dama, hadisi ne wanda ya inganta daga manzon Allah. Ka duba sahihu sunan Ibn Majah, hadisi na 1515, Irwa'ul Ghalil, mujallad na 7 shafi na 55, sahihu targhib hadisi na 1938 zuwa 39, ko ka duba Nailul Awtar littafin al-Imam Shawkani, mujallad na 6 shafi 360. Akwai ma riwaya ta Qais bin Sa'ad wanda take cikin sahihu sunan Abi Dawud hadisi na 2140, ya ba da labari wanda ke kamanta irin hadisin Mu'adh dan Jabal. Qais bin Sa'ad shi ma yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace ataitu al-Hira, na tafi ƙasar Hira, nan ne ƙasar Iraki. Fara'aituhum yasjuduna limarzubani. Da na tafi ƙasar Iraki, yankin gabashin Iraki, yana zuwa sai tarar da su suna yin sujuda ga wanda ake ce ma Marzubani. Marzubani a wancan zamani shine mutumin da ya zama to jarumi, gwanin yaƙi. To wannan mutumi ga Larabawa da ke wannan yanki, yadda suke girmama shi, su yi sujuda gare shi, kabilun Farisa. To da na dawo fa ina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ce ya Rasulullah, anta ahqqu an nasjuda laka. Ban yi sujudan ba, ba kamar yadda Mu'az dan Jabal yayi naka sujudan ba. Shi Mu'az dan Jabal yana dawowa daga yankin Sham, sai kawai yayi sujuda ga manzon Allah. Shi kuwa Qais bin Sa'ad da ya dawo, sai da ya tambayi manzon Allah, ya ce masa ya Rasulullah, anta ahqqu an nasjuda laka, kai ne yafi cancanta mu yi masujuda. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aita law mararta bi qabri akunta tasjudu lahu? Kana gani da a ce na riga na mutu, sai ka zo wuce kabari na, shin za ka yi makabari na sujuda? Qala, Qais bin Sa'ad ya ce, kuntu, sai nace, la, ba zan yi makabarin ka sujuda ba ya Rasulullah. Kala, sai annabi ya ce, fala taf'al, kar ku yadda ku yi min sujuda. Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, da dai na kasance mai umurtan wani ya ma wani sujuda, la amartu nisaa an yasjudna li azwajihinna, da zan umarci mata ne su yi wa mazajen su sujuda, lima ja'ala Allahu lahum alaihinna min al-haqqi, saboda hakkin da Allah maɗaukaki ya dora wato na maza akan mata. Ka duba Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, mujallad na 11, shafi na 128. Ga hadisin Aisha: law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'a an tasjuda li zawjiha. Da dai zan umarci wani ya ma wani sujuda, da mace ce zan umarce ta ta yi wa mijinta sujuda. Walau anna rajulan amara imra'atahu an tanqula min jabalin ahmara ila jabalin aswada wa min jabalin aswada ila jabalin ahmara lakana nawluha an taf'ala, bi ma'ana lakana yanbaghi laha fi'lu. Manzon Allah ya ce da a ce miji zai dubi matarsa, wannan dutse baki ne, ina son ki mai da shi fari. Kaga abu ne wanda bai yiwuwa ko? Ko ina son ki ɗebe wannan tilin dutsen, babban dutse, kamar misali irin Zuma Rock da sauransu. Manzon Allah ya ce to a samu wani bakin dutse, ka ce matarka so nake ki mai da wannan dutse ya zama ja, ko ki kwashe dutsen ki kai inda wancan yake a zuba, a ɗauko wancan a dawo da shi. Kaga wannan ba abu ne wanda ɗan adam zai iya ba. Manzon Allah ya ce to da miji zai dubi matarsa ya faɗa masa wannan magana, wanda da za a faɗi wannan za a ɗauka mutum ya samu taɓin hankali. Ka dubi matarsa ka ce kwashe wannan dutse ki canza gurbinsa zuwa can. Manzon Allah ya ce to da a ce miji zai faɗa wa matarsa magana wanda ta saba ma hankali, to ɗaukan umarninsa shi ya fi dacewa gare ta. Wannan hadisin Aisha ne, tana siffanta biyayyar matar aure ga mijinta, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin yana cikin Al-Musnad da kuma littafin Ibn Majah, ka duba babu haqqi zawji ala al-mar'a. Da dai a ce miji zai ce wa matarsa ki ɗebe tilin dutsen nan daga gabashin garin nan ki mai da shi yammaci, ko na yamma mai da shi gabas. Manzon Allah yake lakana lauluha an taf'ala, mafi dacewa ga matan nan wallahi shine ta kama aiki, saboda tsananin girman hakkin miji da ke kan mata. Wannan babu saɓani akan haka tsawon tarihi malamai sun sani. Don haka duk wani wanda ka ji ya fito yanzu yana ƙoƙarin ya nuna cewa wai mace da miji hakkin su guda, a wannan ƙaryar banza ce. Babu saɓani tsakanin sahabban manzon Allah, babu saɓani tsakanin tabi'ai, tabi'in tabi'ai, ka'ida guda ce. Kowa ya sani hakkin miji da ke kan mata, duniya duka babu wani hakki mai girman sa. Wallahi tsawon tarihin musulunci wannan sananne ne. Wanda a dalilin haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 32, shafi na 274, yana magana an rajulin lahu zawja tasumu an-nahar wa taqumu al-layl, akan mutum ne matarsa tana ƙoƙarin azumi na nafila a kowace rana, in dare yayi ta kwana nafila, da rana sai wani azumi, tana ƙoƙarin azumi na tadawu'i da kuma nafilu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce kullama da ahar rajulu ila firashihi ta'aba alaihi, da zarar miji ya kira matarsa ina buƙatar kwanciya da ke, sai ta ki. Ita wajen Allah akwai ibada, wa tuqaddimu salatal layli wa siyaman nahar ala ta'ati zawji, ta gwammaci ta kwana tana sallah akan ta yi wa mijinta biyayya. Ake tambayar Sheikhul Islam akan addinin wannan mata, fa hal yajuzu zalika, shin abin da matan nan take yi ya kamata mace ta dinga bautan Allah har ta yi watsi da hakkin mijinta? Yace la yahillu laha zalika bi ittifaqil muslimin, ittifaqan haramun ne ga mace ta fifita nafila akan biyayya ga mijinta. Sai Sheikhul Islam ya ce ittifaqan, ba taɓa samun saɓani na wani malami a tsawon tarihi cewa wai biyayya ga miji, hakkin mace, wato wanda hakkin miji wanda ke kan mace bai fi girma akan wato damar da aka bata na yin tadawu'i da kuma nafilu ba. Wa tuqaddimu salata al-layl wa siyam an-nahari ala ta'ati zawjiha, hadha haram, haramun ne. Bal yajibu alaiha an tuti'ahu idza talabaha ila firash, da zaran mijinta ya bukace ta dole ne ta yi mar biyayya. Wa zalika fardun wajibun alaiha, Biyayya ga miji wajibi ne ga mace. Wa amma qiyamul layl wa siyamun nahar fa tatawwu, a ce ta tashi da rana tana azumi, wannan nafila ne. Ta kama yin nafila cikin dare, wannan tatawwu'i. Fa kaifa tuqaddimu mu'minatun an-nafilata 'ala al-fariida? Ya za a yi mu'mina ta fifita gabatar da nafila akan farilla? Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Sheikhul Islam, ya ce kamar hadisin da ya zo cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahillu lil mar'ati an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi iznihi. Haramun ne mace ta ɗau azumi mijinta yana gari sai fa da izinin sa. Wala ta'zanu fi baitihi illa bi iznihi. Idan ko baya gari, haramun ne ta ƙyale wani shigo gida sai da yardan shi. In yana gari ba ta da ikon ɗaukar azumi sai da izinin mijinta. A dole sai ta nemi izinin sa matuƙar yana gari. Amma in yayi tafiya, malaman sunna nan ne aka dan samu waɗanda suka yi saɓani akai. Galibi suna cewa idan miji baya gida babu laifi dan mata ta yi tadawu'i a azumin nafila ko da babu izinin shi. Amma muddin yana gari dole sai ta nemi izinin sa. Sannan kuma in baya gari ba ta da ikon ta ba da dama wani namiji ya shigo gidan nan sai fa in shi ne ya ba da damar hakan kafin ya tafiya. Hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud wa Sunan Ibn Majah wa ghayruhuma. Wa lafzuhum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tasumu imra'atun wa zawjuha shahidun yawman min ghairi Ramadan illa bi iznihi. Haramun ne wata mace ta ɗauki azumi mijinta yana gari, ba tafiya yayi ba, ta ɗauki azumin rana guda na nafila muddin ba azumin Ramadan ba ne, dole sai da izinin miji. A azumin Ramadan wannan farilla ne akan kowa, maza da mata, saboda haka babu buƙatar ta nemi izinin mijinta kafin ta yi. Fa idza kana an-nabi qad harrama 'ala al-mar'ati an tasuma tatawwu'an idza kana zawjuha shahidan illa bi iznihi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai haramta mace ta ɗauki azumin nafila miji na gari, ya ce dole sai da izinin sa, fatamna'u bis-sawmi ba'd ma yajibu lahu 'alayha, fa kaifa yakunu haluha idza talabaha famtana'at? Haramun ne ta ɗauki azumi babu izinin mijinta, bai ma neme ta ba kenan. Shekul Islam ya ce bare kuma mijin da ya buƙaci matarsa sannan ta ki. Ga hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, idza da'a ar-rajulu al-mar'ata ila firashihi fa abat la'anat hal mala'ika hatta tusbiha. Idan miji ya kira matarsa zuwa ga shafidarsa ta ki zuwa, wannan matar mala'iku suna la'antanta har gari ya waye. Sai Yahudawa suka jefa wa mata tunani, matan musulmai, sai ku tambaya, shin idan namijin ne fa yake biya wa matarsa buƙata mala'ikun na la'antarsa? Wai suna ƙoƙarin su jefa tubka da warwara cikin da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma babu shakka hakkin mata da ke kan miji ba shi da girman hakkin miji da ke kan mata. Dalili, saboda shi ya zauna da ita, shi yake ba ta abinci, ya ba ta wurin kwana, ya kula da lafiyarta, ya kula da suturarta. In ana maganar hakkin aure, ba a maganar auren arna. Yana da kyau ka duba auren musulmai, dan matar musulmi ita ce take da gata, ba matar kafirai ba. Matar kafirai wannan dama cikin wahala take, ita ke zuwa gona tana noma, mijin yana can gidan burkutu. Ita ke zuwa tana faskare, mijin yana kwance yana bacci. Amma matar musulmi da musulmi ya riga ya ɗauke mata dukkan wannan ɗawainiya. Tana kwance, zai tafi ya wahala ya samo mata abin da za ta ci, abin da za ta sha, suturar da za ta ɗaura, ba ta da lafiya ga magani, gidan da za ta zauna, duk bukatun ta miji ya ɗauke mata. Wannan matan ta ce wai za ta daidaita hakkinta da kuma hakkin mijinta a wajen Allah, ba zai yiwu ba. Don haka maganar manzon Allah gaskiya ne. Shekul Islam ya ce don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta qala annabi, sai da ta kai ga manzon Allah ya ce saboda girman hakki na aure, law kuntu amiran ahadan, da dai akwai mutumin da zan umurce shi an yasjuda li ahadin, yayi sujuda ga wani mutum, la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha li azami haqqihi alaiha, da mata ce zan yi umarni ta yi sujuda ga mijinta saboda girman hakkin da yake kanta. Ka duba duk duniya, akwai mutumin da ya ɗauki ɗawainiyar wani kamar yadda miji ya ɗauki ɗawainiyar matarsa? Ka dubi yanayin rayuwa na ɗan adam, babu shi. Hatta uba da ya haifi ya, babu mamaki shekaru 18 ta samu gidan mahaifinta, a sannan ya aurar da ita. To shekaru 60 ta yi a duniya, 60 an ɗaya 18, saura nawa? Shekara 42 miji ke kulawa da ita. Kai tunani a nan. Kuma kulawan nan babu wata kafa da shari'a ta bashi dama ya ƙyale matarsa. Duk wace buƙata na ya ɗauke.
Annabi sallallahu alaihi wasallam to idan akwai wanda ke da haƙƙi mafi girma, wallahi miji ne akan matarsa. Wanda dan haka ma Sheikhul Islam cikin Majmu'u Fatawa ɗin nan na 32 shafi 274 yake inna nisa'a kullahu, mata suka ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna rijala yajidun, maza suna tafiya yaki, wa yatasaddaqun, maza suna fidda sadaka su bayar a masallatai, suna ayyuka su samu kuɗi su ba da sadaka su samu lada, wa yaf'aluna wa yaf'aluna, suna kaza suna kaza suna kaza, suna kirgawa ga Annabi. Wa nahnu la naf'alu zalika, mu ko ba ma komai, muna gida sai dai a nemo a kawo. Can an tafi jihadi an samu lada da shahada, ba mu. Can an tafi an yi ayyukan sana'a an samu kuɗi an yi sadaka an sada zumunci an ba da kyauta, mun ya gida sai dai a ba mu. Mai bayarwa da mai karɓa na ba guda ba. Maza suke kaza suke kaza, manzon Allah ya ce kullu fi'li ihda kunna ya'dilu zalika. Da za ku ɗan yi hali ku burge miji sau ɗaya, ladan da kuke samu ya fi duk abin da namiji ya fita ya samu a waje. Wato da biyayya, da za ku yi biyayya ga mijin ku sau ɗaya, in ji manzon Allah, husnu fi'li ihda kunna ya'dilu zalika kullu. Da dai za ku kyautata hali ga mijin ku sau guda, wallahi ladan da kuke samu ya fi jihadin da mijin ku ya fita yayi, ko da ya kai tsawon shekara 40 yana tafiya, ya fi sadakan da duk yake fitarwa ya ba da, da kyautar da yake badawa, da sada zumunci da yake yi. Kyautata aure ta samu wannan ladan ba. Saboda haka yasa wa mata tunanin su fito su yi tawaye ga mazansu, zaman aure ba nasu ba ne a wannan zamani. Allah shi kare mu. Innal mar'a idza ahsanat mu'ashata ta zama da mijinta, Sheikhul Islam yake kana zalika mujiban li ridallah wa ikramuhu laha. Wannan kadai yana sa Allah ya yarda da ita kuma Allah ya daraja ta min gairi an ta'amala ma yaqtasu bir rijal, ba ma tare da ta tafi tana aikata abubuwan da maza suke ba, ba sai ta tafi tana wato jihadi, tana ba da sadaka, tana wahal da kai ba. Da za ta yi zaman aure da kyau, ta yi biyayya ga mijinta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ladan da take samu a cikin gida yana daidai da ladan da maza suke samu. Don haka ba a yin sujuda ga kowa sai Allah. Shi ne abin da Allah maɗaukaki yake nufi da saukar da wannan aya ta surat Layl wan Nahar.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Wa min ayatihi al-layl wan nahar, yana daga cikin ayoyin Allah halittan dare da kuma halittan yini. Halittan dare da yini alama ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda ake nufi da ayar Allah, ana nufin alamar da take nuna maka akwai Allah. Alamar akwai Allah shine samuwar dare da rana. Duk kauɗi da kankamba da karambani na ɗan adam, wallahi da a ce gari zai waye rana ba ta fito ba, babu tunanin akwai mutumin da zai iya cewa zan fito muku da ita. Ko akwai shi? Bature duk iliminsa, a ce gari ya waye rana ta ki fitowa, wa zai fito mana da ita? Wallahi sai dai mu koma ga Allah. Amma tun kafin a haife ka har aka haife ka har zuwa yau, wace rana aka waye gari ranar ba ta fito cikinta ba? Ko a ce maka lokacin fitowar wata yayi, watan bai yi ba, bai zo ba, ko lokacin shigowar dare yayi, daren ya ki shigowa. Wannan shi ke gwada maka akwai Allah. Dan banda Allah babu wanda zai ci gaba da abun nan tsawon zamani kuma ba a taɓa samun kafa ba, babu latti. To wannan alama ce da take tabbatar maka akwai Allah. Wa shamsu wal qamar, rana da wata alamu ne da suke tabbatar maka akwai Allah. Rana ta hito ta buya, ta hito ta buya, ana ta yi, ba ta taɓa fasawa ba. Yau inda a ce wuta ne ake kunnawa, ai makamashin ya ƙare. Shekara da shekaru tun da Allah ya halicci duniyar nan tana bin umarnin mahaliccinta, babu latti babu fashi. Saboda haka Allah ya ce la tasjudu lishamsi, kada ku yi sujuda ga rana, wala lil qamari, kuma kar ku yi sujuda ga wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujuda ga Allah wanda ya halicce su. In kuntum iyyahu ta'buduna, in dai kun kasance shi kuke son bauta ma. Fa in istakbaru fallazina inda rabbika yusabbihun.
فإن استكبروا يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Allah madaukake ce fa in istakbaru, idan su mutane sun yi girman kai, sun ƙi yin sujuda gare ka, sun ƙi yin biyayya gare ka, su yi sujuda ga Allah shi kadai. Fallazina inda rabbika, waɗanda suke wajen Allah mahaliccinka, yusabbihuna lahu, yanda kaga rana da wata, dare da yini ba sa saba umarnin Allah, haka ma mala'iku waɗanda suke wajen Allah suna tasbihin Allah, suna zikirinsa bil laili wan nahari, dare da yini babu fashi, wa hum la yasamuna, ba sa kuma kosawa. Yanda kaga rana take fita ta faɗi babu fashi babu latti, dare ya zo yini ya tafi, yini ya zo dare ya tafi. To yadda kaga abun nan yana ta gudana, to haka nan fa mala'iku suke ma Allah maɗaukaki biyayya, suna zikirin Allah laila nahara babu fashi. Don haka dan adam bai bauta ma Allah ba aikin banza ne, ya cuci kansa, bai cuci kowa ba. Akwai masu bautan Allah wanda tun da Allah ya halicce su ba su saba mar. In ka bauta ma Allah ribar ka ce ba ribar Allah ba. A suratul Hajj Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu an amanu ruk'u.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, irka'u, ku yi ruku'i ga Allah, wasjudu, ku yi sujuda ga Allah shi kadai, wa'budu, ku yi ibada rabbakum. Ka duba da aka ƙirga abubuwa uku: irka'u, wasjudu, wa'budu, sannan aka ce rabbakum. Wato abu uku ɗin nan baka yin sa ga kowa sai Allah, da ruku'i da sujuda da ibada. Ibada ita ce duk abin da aka ce an shar'anta a yi shi a matsayin addini. Dukkan abin da aka ce ma ibada ce, kamar da manzon Allah yake cewa inna du'a huwa ibada, ko da ya ce addu'a huwa ibada, addu'a ita ce ibada. Tunda ibada ce, Allah ya jera abu uku cikin Alqur'ani ya ce ba a yin su ga kowa sai Allah. Irka'u wasjudu wa'budu rabbakum, ku yi ruku'i ga Allah shi dai, ku yi sujuda ga Allah shi kadai, ku yi ibada ga Allah shi kadai. Waf'alul khaira la'allakum tuflihuna, ku yi alkhairi da fatan ku tsira. Don haka girmamawa ga annabin Allah haramun ne ta kai ga ruku'i ko ma ta kai ga sujuda, bari har ta kai ga an bauta masa, saboda abin da Allah maɗaukaki ya haramta cikin Alkur'ani kenan, wanda manzon Allah cikin hadisai masu ɗimbin yawa yake cewa inda ma akwai wanda za a ce ya ma wani sujuda to mata ce ta yi wa mijinta. Amma dukkan wata halitta inda za a girmama shi to abubuwa uku ɗin nan ana ɗauke su, da ruku'i da sujuda da ibada ga wa ake? Ga Allah. In ji wa? In ji Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, magana sai mai imani shi yake ɗauka. Don haka in ka duba tarihin musulunci zaka ga wallahi mutane da dama ba su ɗauki wannan maganar ba. Wannan shi yake nuna maka cewa mu'jiza ce ta Allah, maimakon ya ce ya ayyuhal muslimuna ko sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Babu wanda zai ɗauki wannan sai mai ƙarfin imani, wanda zai tabbata baya ruku'i ga kowa sai Allah, baya sujuda ga kowa sai Allah, baya bautan kowa sai Allah. Wa zai iya? Sai mai imani. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wanda ke da raunin imani ba zai iya ba. Don haka in ka duba tarihin musulunci zaka samu wallahi kamar da malamai suke faɗa, aqida ta sufanci ita ta halatta, wanda mutane da dama sun ɗauka kamar malaman izala su suka fara kawo magana akan durƙuso, sunkuyo, tsuguno, wane ne. Ba maganar izala ba ce, magana ce da ɗaɗɗiya da take cikin littafi. Ba ita kanta izalar ina ganin ba ta kaiwa shekara 50 a duniya a yau. To ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi ya rubuta tafsirin na al-Jami'u li ahkam al-Qur'an. Al-Imam al-Qurtubi ɗin nan shekararsa 760 da mutuwa yau. 700 da ina ganin babu izala a wannan lokaci. 760. Ka duba tafsirinsa, ya ce wa hadha sujudul manhiyu anhu. Kaga wannan sujuda da aka ce kar musulmi yayi, ittakhadhahu juhalun mutasawwifa adatan fi sama'ihi. Malaman sufaye sun yi amfani da shi, su a wurin su babu laifi. Wa inda dukulihim ala mashayikhihim, In ka shigo gaban malami, matuƙar yana da aqida na sufanci, dole sai kai mai sujuda. Wastighfaruhu, malamin ya nema maka gafarar Allah. Fayara wahidan minhum idza akhadhahu al-halu bi za'mihi yasjudu li aqdam li jahlihi, sawa'un kana lil qibla am ghayriha. Al-imam al-Qurtubi malami ne na tafsiri, wanda littafin tafsirinsa da kaɗai ne a duniya, kowa ya sani. Yana fassara wannan aya, ya ce a tarihin musulunci malamai da dama sun yi ƙoƙarin tsare waɗannan abubuwa da manzon Allah ya faɗa, ya ce amma banda aqida ta sufanci, su suna da wato aiki da wannan. Wanda akan haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma yake magana cikin littafinsa. In ka duba littafinsa Madarijus Salikin, mujallad na farko shafi 344, da Zadul Ma'ad, mujallad na huɗu shafi na 159 har zuwa 161. Ibn Qayyim al-Jawziyya shekarar ta 680 da mutuwa. 680, kakanninka nawa za a ƙirga kafin su cin masa? Kaga abin da yawa ko? Maganar izala babu ita. Waɗannan malamai suke maganar abin da ke cikin Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Allah da kansa yayi kira ga masu imani: ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Ruku'i, sujuda, ibada, Allah dai, in ji Allah cikin Alqur'ani. Malaman tafsiri suka ɗauko maganganun manzon Allah suka dinga yin bayani: jama'a, ga abin da ake ce ma ruku'i, ga abin da ake ce ma sujuda. An taho za a yi sujuda gaban manzon Allah, ya ce kul. Amma yin sujuda gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sannan ga abin da malamai suke ta faɗa a littafin su, kamar misali Ibn Qayyim yana cewa wa min anwa'i shirki, yana daga nau'i na shirka, don ibada ce ga Allah, da zaran kayi ta ga wani to babu shakka kayi shirka. Sujudul murid li shaykhi fa innahu shirkun min as-sajid wal masjud lahu. Lokacin da kake sujuda ga mutum, ka mishe shi abin bauta. A sai Ibnu Qayyim ya ce wal ajabu annahu yaquluna, suna cewa laysa hadha sujudun, ba sujuda muke ba, wa inna ma huwa wad'u ar-ra'si qudama ash-shaykh ihtiraman, muna sunkuyar da kai gaban malam saboda girmama shi, wa tawabu'an. Fa yuqalu, Ibnu Qayyim ya ce to sai a tambaya li haula'i walau sammaitumuhu ma sammaitumuhu, sun kuyo da kuke ko da ku ce sujuda ko ruku'i ba ne, fa haqiqatu sujudi wad'u ar-ra's liman yusjadu lahu, wa kadhalika lis-sanabi wa lish-shamsi wa lin-najmi, wa kulluhu wad'u ar-ra's qudama. Allah maɗaukaki ya ce la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi allazi khalaqahunna. Kar kai sujuda gaban malam ko mai girman sa, kai sujuda ga Allah mahaliccin malam. Abinda Allah ya faɗa cikin Alqur'ani. Don haka in ka duba wasu hadisan Mu'azu dan Jabal, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafin manzon Allah ya rufe baki, Mu'azu ya ce wa naha anil sujudi lil bashar. Lokacin da Mu'azu dan Jabal ya taho wa Annabi sujuda, sai manzon Allah ya ce ku duba duka, kar wani ya sujuda ga dan adam. Wa amara bil musafaha, sai ya ce idan za ku yi gaisuwa to ku dinga miƙa hannu ana shan hannu. Mu'azu dan Jabal ya ce wa amarana bil musafahati, manzon Allah ya umarce mu da yin musafaha. Don haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na farko, shafi na 300 da kuma shafi na 377, yana cewa wa ammal inhina'u inda tahiyya, lokacin da ka zo gaisuwa sai ka sunkuyar da kai, fayunha anhu, bai kai ga fita musulunci ba babu shakka, amma kayi haramun. Me yasa aka ce haramun ne? Kama fi Tirmidhi, don an samu hadisi cikin littafin al-Imam Tirmidhi anin Nabi, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, annahum sa'aluhu anir rajuli, sun zo ne suka yi tambaya ga manzon Allah. Ar-rajul yalqa akahu, mutum ne ya hadu da dan uwansa, yanhani lahu, ya sunkuya mar? Qala la, ya ce a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ake magana, ba wani malami ba. An masa tambaya, na haɗu da ɗan uwana, in sun kuya mar? Manzo Allah ya ce a'a. To ya za a yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi musafaha. Wa li'anna ar-ruku'a was sujuda la yajuzu fi'luhu. Shaykhul Islam ya ce domin ruku'i da sujuda baya kamata a yi ma wani illa Allah azza wa jalla, sifa Allah. Wanda ya gaya maka wannan ya fi ƙoƙarin tserar da imaninka da wanda zai ce ka faɗa ma shubha. Domin Allah ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu Irka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Saboda a tseratar da addini ka sai aka ce to duk abin da zai yi kama da sujuda da ruku'i kar ka yi ma kowa, tunda Allah ya hana. Kaga wanda yake ka guji abin ya fi son ka akan wanda yake cewa ka kusance shi, domin da za a tashi a kiyama ya zama to an samu wannan ya ce babu laifi, wancan ya ce akwai laifi, kaga kai ka mutu a cikin kasada. Babu mamaki wanda ya ce laifi ne ya fi gaskiya. Shekul Islam ya ce wa in kana haza, ko da yake sunkuyawa hatta sujuda din ala wajhi tahiyya fi ghairi shari'atina, a zamanin da Allah ya taba halattawa, babu shakka in ka duba alqur'ani zaka gani, inji Shekul Islam. Kamar misali tarihin Annabi Yusuf, lokacin da Annabi Yusuf ya samu damar haɗuwa da iyayensa bayan jarabawa ta shiga tsakaninsa da su, wa rafa'a abawaihi ala al-arshi wa kharru sujada.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo misali da tarihin Annabi Yusuf wanda ke cikin suratu Yusuf aya ta 101, lokacin da Allah ya haɗa Annabi Yusuf alaihi salam da mahaifinsa da ‘yan uwan shi. Sai gashi nan sun taho Misira, sun tarar da shi a inda Allah maɗaukaki ya bashi ɗaukaka gidan sarauta. Wa rafa'a abawaihi alal arshi, ya ɗaukaka iyayensa kan karaga, wa kharru lahu sujada, kuma dukkan su da iyayen nashi da ƴan uwansa suka faɗi suka yi ma Annabi Yusuf sujuda, inji Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alqur'ani. Wa qala, suna yin sujudan nan, Annabi Yusuf sai ce ya abaci, ya kai baba, ka tuna ina ƙarami na taɓa gaya maka ne mafarki? Inji Annabi Yusuf alaihi salam, na taɓa yin mafarki na gaya maka. To haza ta'wilu ru'yaya min qabl, ga lokacin fassarar mafarkin da na yi a da. Qad ja'alaha rabbi haqa, hakika Allah mahalicci na ya sanya mafarkin nan ya zama gaskiya. Wa qad ahsana bi, kuma hakika Allah ya kyautata min, iz akhrajani min as-sijn, tunda har ya fitar da ni daga kurkuku. Wa ja'a bikum min al-badwi, kuma Allah ya kawo ku daga daji kuka dawo birni. Min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, baya ga cewa kuma ga wata rahama ta Allah gare ni, shaytan ya shiga tsakanina da ƴan uwana, an samu baraka, yanzu gashi mun haɗu wuri guda, babu sauran kiyayya tsakaninmu, gani ga iyayena ga ƴan uwana. Inna rabbi latifun lima yasha. Sai ke cewa lalle Allah mahalicci na mai tausasawa ne ga wanda ya nufi. Allah kan sauƙaƙe rayuwa ga wanda Allah ya nufa. Innahu huwal alimul Hakim. Lalle Allah masani ne wanda ya cancanta a sauwaƙe mar. Allah mai hikima ne da yake jefa jarabawa tsakanin bayi. Duk abin da Allah ya hukunta ka tabbata akwai hikima ciki. Sheikhul Islam ya ce a zamanin da mutum yana iya sujuda ga wani saboda girmama shi. Wa fi shari'atina, a shari'ar Annabi Muhammad, la yasluhu sujudu illa lillah. Sujuda haramun ce sai ga Allah shi dai. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Sujuda ruku'i ba a yin su ga kowa sai Allah, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yace bal kad taqaddama nahyu anil qiyam, ba ma sujudar ba, mutum ya taho guri ka miƙe tsaye saboda girmama shi, kama yaf'alu al-a'ajim ba'du hali ba'd. Ya taho guri saboda girmama shi sai ka miƙe tsaye, ba wai zaka je ku gaisa ba. Da kamar misali lokacin da ya iso ka miƙe saboda ku gaisa, wannan babu laifi, sunna ta tabbatar da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam in Fatima ta shigo ɗakinsa, manzon Allah yakan miƙe ya tare ta. Ashe kaga miƙe wanda yake yi na girmama ta saboda ya tare ta, babu laifi. Amma ka miƙe tsaye kawai saboda wani ya zo guri, ba za ka zauna ba sai ya zauna, wannan al'ada ce ta Farisa, al'adan kafirai, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai sha'awar haka, in dai a zuciyarka kana so in ka iso guri a dinga tashi tsaye saboda girmama ka, To albishirinka, kafin ka mutu ka san kayi tanadin kujera a gidan jahannama, dan babu shakka kana cikin yan wuta, in ji manzon Allah. Shekul Islam ya ce ba sujuda kawai ba, ka ma zo guri ka miƙe tsaye, a miƙe tsaye saboda girmama kama manzon Allah ya haramta, bare kuma sujuda. Fa kaifa bir ruku'i was sujud? Sai Shekul Islam ya ce wa kadhalika ma huwa ruku'un naqisun, haka ma gajeruwar ruku'i, akwai gajeren ruku'i, na ƙasashen ruku'i. A menene malamai suke cewa na ƙasashen ruku'i? Shine wanda hatta Ahlus sunna su kansu irin wannan sunkuyon har yanzu suna yi da dama. In zaka gaisa da mutum sai ya dan sunkuyar da kai. Wannan dan sunkuyar da kan da kai shi kansa ka shiga wani babi ne wanda yake mai girman gaske na asarar addininka. Shekul Islam ya ce ana kiran shi ruku'un naqisun, na ƙasashen ruku'i. Bai kamata in zaka gaisa da ɗan adam wuyan kama ya lankwasa ba, abin da ka'ida ta addini ta nuna kenan. Wannan maganar ba wai Shekul Islam kaɗai ya faɗa ba, kamar yadda ya faɗa cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na farko, shafin 300 da kuma 377. Haka nan za ka gani a cikin mujallar na huɗu, shafin 360, na ma yayi magana. Kuma in ka duba tafsirin Ruhul Ma'ani na Al'alusi, inda yake fassara wannan aya na suratu Yusuf, kharru lahu sujjada, ya ce alal jabahi, iyayen Annabi Yusuf sun faɗi sun masa sujuda tare da ƴan uwan shi akan wato goshin su, kama huwa zahir. Li'anna sujuda yakunu ba'da al-khurur wa kana dhalika ja'izan indahum. Mai tafsirin Ruhul Ma'ani ya ce a zamanin su babu laifi ka faɗi ka yi sujuda saboda girmama wani. Haka ma ya duba Fathul Qadir, littafin tafsiri na al-Imam Shawkani, mujallal 3, shafi na 80. Haka kuma in ka duba tafsirin Ibn Kathir, yana fassara wannan aya ta suratu Yusuf a mujallal nabi, shafi 492, wa sajada lahu abawahu wa ikhwatuhu al-baqun. Baban Annabi Yusuf ya masa sujuda, mahaifiyar Annabi Yusuf sai masa sujuda, yan uwan Annabi Yusuf suka faɗi sai masa sujuda. Wa kanu 11 rajulan, yan uwansa mutum 11 ne. Wa qala, sai Annabi Yusuf ya ce, ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu, ay allati qassaha ala abihi min awwali sura. Saboda a farkon suran Allah maɗaukaki ya gaya mana a cikin aya ta 4, iz qala Yusuf li abihi ya
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Iz qala Yusuf li abihi, lokacin da Annabi Yusuf ya gaya wa mahaifinsa Annabi Yaqub alaihi salam, ya abati, ya kai baba, inni ra'aytu 11 kawkaban, na yi mafarki na ga taurari 11, wa shamsa wal qamara, da kuma rana da wata, ra'aytuhum li sajidina, na ga suna yin sujuda. Annabi Yusuf yana dan ƙarami ya gaya wa mahaifinsa, kaga mafarkin da na yi, kuma mahaifinsa annabin Allah ne. Ka san annabawa ko suna da ilimi. Nan take mahaifinsa ya gane fassara, kala ya ce masa, ya bunayya.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Kala, nan take mahaifin ya masa gargaɗi, daga yau sai yau wannan mafarki kada ka sake gaya ma kowa. Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, kar ka ba da labarin mafarkin nan naka ga ƴan uwanka 11 nan. In suka ji labarin mafarkin nan fa yakidu laka kai da za su kulla maka makirci. Kaga mahaifi ke faɗa, ba wai mahaifin ba ya son su ba ne, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Shi yasa ƙarshen maganar ya ce inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Shi shaytan ga ɗan adam maƙiyi ne mai bayyana ƙiyayya, saboda abin da Bahaushe ke faɗa, duka so so duka so ne, amma son ka yafi ko. Don haka ko da a ce baban ku ɗaya, maman ku ɗaya, ya zama to kuna da yawa, ka dai fi so a ce a gidan kai ne ka fi daraja fiye da kowa. Za ka kowa ya fi son kanshi. Idan kuwa Annabi Yusuf ya faɗi mafarkin da ya yi, to ƴaƴan sauran suna da ilimi su ma, babu mamaki da zaran ya faɗi mafarkin sun san fassara. Ya yi mafarki ya ga rana da wata sun mai sujuda, taurari 11 an masa sujuda. Ana nufin gidan gaba ɗaya an dawo shine babba, kowa ya dawo ƙasa, hatta mahaifinsa kenan zai dawo ƙarƙashinsa.
Don haka nan take bai fassara mai ba, shi dai abin da ya gaya masa da farko ya gargade shi hadarin mafarkin kafin ya gaya masa alkhairin mafarkin. Don haka wannan ita ce wato tsari na shine tsari na karantarwar annabawan Allah. Idan aka ce akwai abubuwa biyu sun haɗu lokaci guda, da alkhairi da sharri, to annabin Allah zai fifita gabatar da sharri gare ka, saboda raba ka da sharri ya fi kawo maka alkhairi. Idan aka kawo maka alkhairi ba aka raba ka da sharri ba, alkhairin nan sai a waye gari shi ma ya zama sharri gare ka. Amma idan aka baka magani rigakafi, to duk wata cuta da za ta zo dama can ka riga ka sha magani, za ka samu kariya, garkuwa. Shi yasa Annabi Yaqub ya fara bashi sharrin mafarkinsa, illata kar ka yadda ka gaya ma ɗan uwanka, sannan sai gaya masa wa kadhalika yajtabika rabbuk.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Wa kadhalika yajtabika rabbuka. Annabi Yaqub ya ce ma Annabi Yusuf alaihi salam, kamar yadda kai wannan mafarki haka nan Allah maɗaukaki ya zaɓe ka. Wato wannan alama ce da take gwada cewa Allah ya zaɓe ka cikin ƴan uwanka 11 ɗin nan. In aka ce Allah ya zaɓe shi, ana nufin zai samu manzanci. Wa yu'allimuka min ta'wil ahadith, sannan kuma Allah zai ƙara maka bayan ya baka annabci, manzanci, sannan kuma zai ƙara maka ilimi na fassara mafarki. Wa yutimmu ni'matahu alayka, Allah zai cika ni'imarsa gare ka wa ala ali Yaqub. Wannan shike gwada cewa Allah zai cika ni'imarsa ga iyalin Annabi Yaqub. Kamar wato wannan kuma ni'ima ce ga shi baban, shi yasa kamar baban yake nuna wato godiya ce kamar take cancanta gare shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zamanto kai an baka annabci kafin ka bar duniya, Allah ya ba ma ɗanka ma annabci. Don haka wannan ni'ima ce da Allah ya cika maka, ya cika ma iyalin Yaqub. Yana nufin Allah ya ba ma gidana albarka kama akan maha ala bawaika, kamar yadda Allah ya irin wannan ni'ima ga iyayenka, kakanninka kenan, min qablu Ibrahim wa Ishaqa, inna rabbaka alimun Hakim. Lalle Allah mahaliccinka masani ne mai hikima, domin yanda Allah ya ma Annabi Yaqub albarka haka nan ya ma Annabi Ibrahim, kakan Annabi Yaqub din. Annabi Ibrahim ya samu ‘ya'ya guda biyu duka annabawan Allah, Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Annabi Ibrahim kaga da ransa Allah ya ba ma ɗansa annabci, kaga ya cika ni'ima gare shi, shi an ba shi annabci kafin ya mutu, Allah ya tabbatar ɗansa ma annabin Allah ne. To sai gashi yau an kuma shi da Annabi Yaqub yake nuna murna da farin cikin sa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya cika irin wannan ni'ima da ya ma kakan Annabi Yusuf, gashi kuma an sake yi gashi mahaifin Annabi Yusuf shine Annabi Yaqub. Ibn Kathir yake wa kad kana sa'igan fi shari'atihim, azabanan da babu laifin mutum ya faɗi yayi sujuda ga wani. Idza sallamu ala al-kabir yasjuduna lahu, idan ka zo gaida babban mutum sai kai mai sujuda. Wa lam yazal hadha ja'izan min ladun Adam. Ibn Kathir ya ce tun daga zamanin Annabi Adam halal ne a yi sujuda saboda gaida dan Adam, ila shari'ati Isa alaihi salam, har zuwa ga shari'ar Annabi Isa. Fa hurima hadha fi hadhihi al-milla. Amma lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sai ya ce sujuda haramun ne a yi ta ga wani mukhtassan bi janabin Rabbi subhanahu wa ta'ala. Sujuda ta keɓanci girmama Allah shi kadai. Hadha madmun qawli Qatada wa ghayrihi. Wa fil hadisi anna Mu'adhan qadima Sham. Ibn Kathir ya ɗauko maganar da muka karanta a baya. Mu'adh dan Jabal ya tafi ƙasar Syria, fa wajadahum yasjuduna li asaqihim, ya samu kiristoci suna sujuda ga manyan malaman su. Falamma raja'a, lokacin da ya dawo Madina, sajada li Rasulillah, sai ya faɗi gaban manzon Allah ya mai sujuda. Ma haza ya Mu'az, me ya faru? Fa qala, sai Mu'az ya ce inni ra'aytuhum yasjuduna li asaqifihim wa anta ahaqqu an yusjada laka ya Rasulullah. Na tafi ƙasar Syria na ga suna yin sujuda ga manyan malaman su, ni ko sai na ga kai da yafi cancanta a maka sujuda saboda ka fi girman haƙƙi fiye da kowa, saboda kai ne annabi a wannan zamani kuma annabi na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kuntu amiran ahadan An yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha li idham haqqihi 'alayha, saboda girman hakkin miji. Da dai a ce akwai mutumin da za a ce ma wani sujuda, to mata ce za ta yi wa mijinta. Wal garbu anna hadha kana ja'izan fi shari'atihim wa li hadha kharru lahu sujadan. Fa inma qala Yusuf ya abati hadha ta'wil ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Wato Ibnu Kathir yayi wannan bayani cikin littafin sa yana fassara waccan aya ta suratu Yusuf. Zamanin da halal ne a yi sujuda ga wani saboda girmama shi. Yadda ya wannan bayani cikin tafsirin Ibnu Kathir, haka nan yayi a cikin littafin sa Al-Bidayah wa Nihaya. Ka duba littafin tarihi nashi, mujallad na 2, shafi 116. Wa hadha kana sha'i'an fi man kana qablana. Dukkan annabawa da suka zo kafin zuwan mu, ya ce sukan yi sujuda, babu laifi. Fa amma fi shar'ina, a shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faqad sabata fi sahihayn, ga hadisi da ya zo cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim: la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya la'anci Yahudu da Nasara saboda sun riƙe kaburburan annabawansu sun maishe su wurin sujuda. Kaga kenan yuhadhiru ma sana'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gargaɗi kada musulmi ya aikata irin abin da Yahudawa da Nasara suka aikata. Wancan hadisi wanda Sheikhul Islam ya ba da hujja da shi yana cikin littafin Sunan Tirmidhi, hadisi na 2728, hadisin Anas bin Malik. Cikakken hadisin, qala rajul, wani mutum ne ya zo ya ce, ya Rasulullah, ar-rajulu minna, mutum ne daga cikin mu musulmai, yalqa akahu, ya hadu da dan uwansa, aw sadiqahu, ayanhani lahu, ya kamata ya sunkuya mar? Qala, sai ya ce la. Manzo Allah ya ce bai kamata ba. Qala, sai ya ce afayaltazimuhu wa yuqabbiluhu, ya kamata ya rungume shi ya sumbace shi? Qala la. Manzo Allah ya ce bai kamata ba. Qala, ya ce afa ya'khudhu bi yadihi, ya kamata mutum ya kama hannunsa, wa yusafihuhu, ya musafaha da shi? Qala, sai ya ce na'am, kware kuwa. Kaga cikin abubuwa tambaya uku ɗin nan, manzo Allah ya ce na'am a ƙarshe. Ka sunkuya ma wani? La. Ka rungume shi? La. Ka duba Tuhfatul Ahwazi sharha na Sunan Tirmidhi, al-Mubarakfuri yake cewa ayanhani lahu min al-inhina'i wa huwa imalatu ar-ra'si. Me yake cewa sunkuyawa? Yace imalatu ra'si, ka karkatar da kai shine sunkuyawa da larabci. Mai fassaran Sunan Tirmidhi yake fassara wannan kalma ta al-inhina, karkata kai wa zahari da kuma baya, imma ka sunkuyar da kai ko kuma ka ɗan karkatar da bayanka, ko ɗaya biyu, ko ka karkatar da wuyanka ko kuma ka karkatar da gadon bayanka, duk wanda kai ana ce mar al-inhina. A daga cikin abubuwa guda uku ɗin nan, babu shakka biyu babu kyau, sai dai kamar al-mu'anaka, rungumar wani. Ya samu bayani na malaman sunna cewa babu laifi idan a cikin hali kamar guda biyu ne. Ka rungumi ɗan uwa musulmi yana zama halal. Ka duba Shafin Sunna, mujallar na 12, shafi 293. Yana zama halal idan ka daɗe rabuwanka da mutum ba ku haɗu ba, lokacin da kuka haɗu babu laifi dan ka rungume shi. Ko kuwa za ku yi bankwana, zai yi wata tafiya doguwa, misali zai tafiya wata ƙasa, tafiya ne mai nisa, da duk wanda zai tafiya babu laifi don ka rungume shi a matsayin a wato bankwana. Sannan sharaɗi na uku ya kasance wannan mutumin da ka runguma namiji ne, sannan kuma ya kasance in mace ce to akwai ƙa'ida ta halaccin yin haka tsakaninta da ita, bi ma'ana kai wato muharraminta ne, babu laifi a kai. Waɗannan dokoki idan an kiyaye su babu laifi don an rungumi juna. Amma duk da haka malamai da dama suna karhantawa, kamar misali mazhabar al-Imam Malik bin Anas. To yadda waɗannan bayanai suke tafi, sai ka yi mamaki yadda ɗabi'a ta musulmai take daɗa lalacewa, musamman ta sashin matasa, koko yanayin yadda makarantunmu suke, domin kusan kowace makaranta karantar da yaro ake ya sunkuya a matsayin girmama malaminsa, wanda ko ya saba ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A wannan karantarwa ce na musamman ake ma ɗalibai, makarantu musamman na boko. A yaro ya taho a ce bai sunkuya gaban malami ba, laifi yayi, ana iya ladabtar da shi akan haka. Ko kuwa ta sashin wasanninmu, Ina tunawa an taɓa aiki tambaya wanda za ka samu cikin fatawar lajnatu da'ima, mujallar na farko, shafin 171. Tambaya aka aika ma lajnatu da'ima ta Saudiya: in kharatna fi nadi min nawadil kartiya bi Amurka. Wani ke aika tambaya, mutum musulmi ne, yana zama ƙasar Amurka, ya ce akwai wasa da ake kiransa kare, ko suke ce mar karate. Wannan wasa na kare asali wasa ne wanda ya fito daga ƙasashen gabacin duniya kamar mutanen China da sauransu, wanda bisa al'adarsu ya kulu mudarrib innahu yajibu an tanhani indama yanhani laka huwa. Kafin ka yi wasan sai ka sunkuya ma shi ne horar da ku, ko abokin wasan naka kai masa ɗan ruku'i kaɗan sun kuyar da kai. Don haka shi wanda ke karantar da mu fa farabana alaina, ya tilasta mana akan lalle sai mun yi wannan gaisuwa, ka'ida ce ta wannan wasan. To mun yi masa bayani wa sharahna lahu zalika fi dinina, cewa addinin mu bai dace da haka ba. Addinin mu ya karantar da mu cewa ba a lankwasa wuya, ba a lankwasa gadan baya ga wani wanda ba Allah ba. Fa wafaqa, walakin qala, to ya yarda cewa addinin mutum da ya nuna babu kyau, ba laifi don an bar hakan, amma akwai guda, ala an nanhani faqat ar-ra's ba, ya ce ko da ba mu sunkuya har mun kai ga ruku'i ba, tunda wannan addinin mu ya hana shi, ya ce to dole dai sai mun dan sunkuyar da kai dan kadan, mu dan sunkuyar da kai dan kalli ƙasa, wanda mutane za su gane dai an dan yi alama na wancan din, li'annahu huwa yabda'uku bil ihna, saboda shi zai fara yi maka gaisuwa, fala budda an taru da tahiyatahu. Wannan kuwa mayar da gaisuwa ne a tsari irin na mutanen gabashin duniya. Idan mutum ya maka irin wannan gaisuwa, yayin ruku'i, kai ma sai kamar. To tunda addinin ku ya hana, ko da kanka ne ka dan sunkuyar, fama ra'ayu fadilatukum fi zalika? Fa ajabu, malamai suka ce la yajuzu al-inhina'u tahiyatan, sun kuyar da kai haramun ne a matsayin gaisuwa, lil muslim wala lil kafir. Musulmi za a yi ma, kafiri za a yi ma, la bil juz'il a'la min al badani, saman jikinka ne zaka dan sunkuyar, wala bil ra'si, kanka ne, duk ɗaya ne a karantarwar Annabi Muhammad. Li'anna al-inhina, saboda sunkuyo, tahiyatu ibada, gaisuwa ce ta ibada, wal ibada la takunu illa lillahi wahdahu. Ita kuwa ibada ba a yin ta ga kowa banda Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗansa. Allah kaɗai yake masa irin wannan gaisuwa ta ibada. Ka duba fatawar lajnatu da'ima, mujallal na farko, shafin 171, a wanda kuma mutane da dama suna ta ƙoƙarin halatta shi, alhali akwai kasada, musamman game da abin da ilimin ka bai kai gare shi ba. Duk abin da ka ji ana kace na ce a kai, musamman in ya shafi aqida, to kai hatara. Don ku babu mamaki a waye gari kana faɗa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai tsaye, baka sani ba. Kai ka ɗauka kana faɗa ne da mutum ɗan uwanka, alhali ko faɗa kake da sunnar Manzon Allah, saboda abu ne wanda manzon Allah ya faɗa, ayar Alqur'ani ta hana. Kai ko saboda kiyayyarka ga wani mutum ko wata jama'a sai ya zamanto kana tabbatar da wannan abin. Wanda akan haka Sheikhul Islam cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na farko, shafi 372, yake cewa wa amma asali abin da ke faruwa, yin ruku'i da sujuda shirka ne, babu shakka. Sun kuyar da kai makaruhi, malamai suna cewa yakan kai ga haramun. Amma mani ita kada misla haza qurba wa tadayyunan, wanda aka waye gari yake ganin sujudan nan da ruku'i a matsayin gaisuwa, yana ganin addini ya ce a yi, har ya yarda da shi yana karantarwa, ya ce fa huwa dallun muftarun, wannan mutum ya tabbata batacce, saboda ko faɗa yake da sunnar Annabi Muhammad. Bal yubayyan lahu anna hadha laysa bidin, wajibi ne a bayyana wa musulmai irin wannan gaisuwa ba addini ba ne, wala qurba, ba kusantar Allah ake in an yi shi ba. Fa in asarra, idan malami ya nace addini ne, istutiba, wannan malami wajibi ne a nemi tubarsa, saboda ko ya koma faɗa da ayar Alqur'ani da hadisin manzon Allah. In ya tuba fa lillahi alhamdu, ya ce in bai tuba ba, a ka'idar musulunci a tsawon tarihi malamai suna cewa hukuncinsa kisa, saboda ya tabbata yana warware addinin musulunci maimakon ginawa. Allah ya sa mu gani. Wannan aya da Allah maɗaukaki yake magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yana gaya masa cewa ma kana li basharin, bai taɓa yiwuwa ga wani mutum wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa falala Ya masa kyauta an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa. Allah ya bashi littafi, ya bashi shari'a, ya bashi annabci. Thumma yaqulu lin-nasi, sannan a waye gari yana kiran mutane, yana ce musu kunu ibadan li, ku zama masu bauta na min dunillahi, a maimakon Allah. Ba zai yi ba. Walakin kunu rabbaniyyin, sai dai annabin Allah ya dinga gaya wa mutane ku zama masu tarbiyya, masu renon mutane, bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Don haka yasa malaman sunna suke cewa su malamai kashi biyu ne. Akwai malami da ake kiransa rabbaniyun, kamar yadda wannan aya ta karanta da mu. Waɗannan malamai da ake kiransu rabbaniyun malamai ne waɗanda suka ɗauki wannan siffar da ta zo cikin ayan nan ta suratu Ali Imran, aya ta 79. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Saboda wato karantar da littafin Allah da kuke, kuma saboda karantarwa da kuke. To da za mu yi bayanin siffofi 10 da suke cikin wannan aya na yanda ake gane malamai da ake kiransu rabbaniyun, waɗanda Allah ya faɗa cikin wannan aya ta 79. An ce min lokaci yayi, za mu takaita haka, kuma ba zan karanta tambaya ba, ai haƙuri. Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin karatu da muka yi, Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu sake karantawa mu ji waɗannan siffofi guda 10 waɗanda aka yi bayanin su. Allahumma ighfir lana warhamna wa tajawaz an sayyi'atina warda anna وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار وأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Waɗanda suka musulunta a yau dai an ce sun kai mutum biyu. An samu Usman, an samu Sa'id. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya sa albarka cikin addinin su. Allah maɗaukaki ya ba su fahimtar addinin saboda su samu daɗin sa, domin sai da karatu ake fahimtar, ake samun daɗin addini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da namu addinin, Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.